Rahotanni daga Sudan na cewa an gano manyan kaburbura ɗauke da gawarwakin wasu fararen hula 25 da suka haɗa da mata da yara, baya ga jami'an kiwon lafiya da 'yan tawayen RSF suka kashe a yankin Blue Nile. An gano waɗannan kaburbura ne a garin Kurmuk da ke yankin Blue Nile, bayan makamancinsu da aka gano a jihohin Khartoum da Gezira da sojojin ƙasar suka yi nasarar ƙwacewa daga hannun 'yan tawaye na RSF. Sanarwar da Kwamishinan Kurmuk Abdel Aty Mohamed Al-Faki ya fitar na cewa dakarun ƙasar sun gano kabarurrukan ne a wani sintiri da suka gudanar wata guda bayan sun kori RSF daga wurin. El-Faki ya bayyana cewa an kashe fararen hula 25 da suka haɗa da mata da yara da kuma ma'aikatan jiyya a kusa da Jebel Fankat, tsaunin da mayaƙan na RSF ke amfani da shi tamkar mayanka a duk lokacin da suka farwa wani gari. Tun a ranar 8 ga watan Yulin da ya gabata ne dakarun sojin Sudan suka ƙwace garin na Kurmuk, garin da ke kan iyakar ƙasar da Habasha, bayan nuna iko da shi da RSF ta yi a ranar 8 ga watan Maris ɗin da ya gabata. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam da mazauna yankin dai sun zargi RSF da aikata manyan laifukan take haƙƙin bil'adama, aikata kisan gilla, sace dukiyoyin al'umma da kuma tilastawa mutane ficewa daga gidajensu a hare-haren da suka kai Kurmuk da wuraren da ke maƙotaka da shi a yankin Blue Nile. Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya amince da ƙarin albashi ga malamai da sauran ma'aikatan jami'o'i a jihar. Ƙarin zai shafi Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta Aliko Dangote da ke Wudil da Jami'ar North-West. Gwamnan ya amince da ƙarin ne bayan wani kwamiti da Majalisar Zartaswar jihar ta kafa ya duba buƙatar jami'o'in biyu na mayar da sabon tsarin albashi cikin tsarin jihar. Sanarwar da mai magana da yawun gwamnan Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar a ranar Litinin ta ce sabon tsarin ya fara aiki daga watan Janairun shekarar 2026, inda za a fara biyan ƙarin kuɗin daga watan Satumbar shekarar 2026. Ƙarin albashin a jami'o'in biyu a yanzu haka zai laƙume kusan Naira miliyan 391.8 duk wata, wanda ya kai sama da Naira biliyan 4.7 a shekara. Ta ƙara da cewa hakan ya biyo bayan sabon tsarin albashin da gwamnatin tarayya ta fara amfani da shi a jami'o'in tarayya.
Rashin ruwa da fari mai tsanani na ci gaba da jefa zirga-zirgar jiragen ruwa a kogin Rhine na Jamus cikin barazana, yayin da matakin ruwan kogin ke ci gaba da raguwa. Hukumar Kula da Zirga-zirgar Jiragen Ruwa ta Cikin Gida ta Jamus (BDB) ta yi gargaɗin cewa ƙarancin ruwan da kogin ke fuskanta na iya tilasta dakatar da zirga-zirgar jiragen ruwa a wasu sassa. Daraktan hukumar Jens Schuwen ya ce akwai fargabar cewa matakin ruwan kogin Rhine zai iya yin ƙasa, matuƙar har ya kawo tsaiko ga zirga-zirgar jiragen ruwa da jigilar kayayyaki. Wannan matsala na iya shafar jigilar kayayyaki da kuma zirga-zirgar jiragen ruwa da masu ɗauke da masu yawon buɗe ido, musamman a yankunan Koblenz da Mainz. Sai dai Schuwen ya bayyana cewa a halin yanzu har yanzu ana ci gaba da zirga-zirgar jiragen ruwa a wasu sassa da sauran hanyoyin ruwa na yammacin Jamus. Rahotanni sun ce rashin ruwan sama na tsawon lokaci tare da tsananin zafi ya sa wasu koguna da hanyoyin ruwa a Jamus suka kai matakan ruwa masu matuƙar haɗari. Masana kimiyya na danganta ƙaruwar irin waɗannan matsaloli da sauyin yanayi, wanda ke ƙara haifar da fari da matsanancin yanayin zafi a sassa daban-daban na duniya. Jagoran addinin Iran Ayatollah Mojtaba Khamenei ya naɗa Janaral Ali Abdollahi a matsayin sabon shugaban rundunar sojin juyin juya halin Musulunci ta ƙasar. Ofishin Jagoran Ƙoli na Iran ne ya sanar da naɗin a ranar Litinin, inda aka bayyana cewa Abdullahi na daga cikin manyan jami'an Rundunar Kare Juyin Juya Halin Musulunci, wadda ke taka muhimmiyar rawa wajen kare tsarin Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Kafin naɗin nasa, Janar Ali Abdullahi ya kasance babban kwamandan hedkwatar soji ta Khatam al-Anbiya, wadda ke da alhakin sa ido da kuma daidaita ayyukan sojojin Iran. Naɗin Abdullahi na daga cikin naɗe-naɗen manyan jami'an soji na farko da Mojtaba Khamenei ya yi tun bayan da ya gaji mahaifinsa, Marigayi Ali Khamenei, a watan Maris. Masu sa ido kan harkokin Iran na ganin cewa irin waɗannan naɗe-naɗe na iya taka muhimmiyar rawa wajen tsara sabuwar tafiyar da shugabancin ƙasar da kuma manufofin tsaro na Iran.